Ku shiga ku haska, ku shiga ku haska. Sai dai ta can baya, a zaga ta can, ta nan baya, ta can za ku zaga. Ku je ta can, ta can ake shiga.
Na hospital, hospital na community.
Mu je, mu je, ta nan zai sauka.
Mu je gaba.
Allah rufa ma asiri.
Talakawa sama da
Allah ne yadda.
Za su ɗan tattauna ne.
Wa kira.
Allah ku ƙyale su, ku tattare su.
Za a wuce. Zulaihat ce ba ta guri ta wuce. Kai, matsa, matsa mana kai.
Dan gyara, dan gyara. Dan gyara. Ga wanda ya dan gyara. Ga DG shi yake jira. Kamal. Ake jira.
Saurara.
Allah, ayi shiru, ayi shiru.
Ga DG ne ya fara.
Sarki jikan sarki, gwamna ɗan cikin gari, sukari ba kai halin banza ba.
Yana cikin wani hali na ya lalace, ana gani sai da nasiha. Saboda haka wannan ziyara da muka yi, mun yi ne domin sanar da al'umma, musamman kuma suke kusa da wannan suke zama da suke kawo
Ita nan ta sani ana lura da yara ana
Shi yasa na ce
ma'aikata ayyuka gidaje da su Wannan asibiti mun dawo da shi
Sai gwamna ka yi sarki. In ka gama kai da kujera.
Kai gwamna ka yi sarki. Dan ka gada.
Dan sarki jikan sarki. Shi kuma namiji gwamna ya ce karaye. Allah wallahi.
Kai gwamna ka yi sarki.
Ni shara nake buƙata a banta asibiti.
Kai sarki, kai
Ni ba shara.
Allah ya haƙuri, yana magana.
Taking care of themselves, life. Since its establishment,
Daɗa maka lafiya, daɗa maka lafiya, gwamna mai adalci.
The residents of this area
Albarkacin manzon Allah, Allah ya dafa ma. A gama gwamnati lafiya, a yi da lafiya, ba gada-gada, ba ɗan waken zagaye. Da ɗan mai aya, da ɗan mai ƙaƙa, da ɗan mai mangwaro, da ɗan mai kayan miya, duk zuwa a gwamnati da Ingila karatu, ga mai kai mutane. A je Ingila a yi karatu, yaro ya zo yana
Along all other stakeholders to see that
Haka ba da ba wannan zancen
how best to relocate this hospital where it is now. You've seen it for yourself, and that's the reason officials of the Ministry of Health directed should come forward almost immediately to give a estimate as to how much it will cost to relocate the hospital. Officially given this directive that the hospital should be relocated back to its
Kin gani ko sun gama shi wannan
Your Excellency, shine chairman na community.
Abin da yake faruwa, sunana Faruk Abdullahi, dan unguwar Tudun ne, kuma shi wannan asibiti an yi shi a 1990, yau shekara 30. Lokacin aka zo kafa sanin aka ce an rufe shi, a sanar da mu kanmu a matsayin chairman na kuma matsayin na chairman na Kano State na House of
Tsawon wani lokaci?
Tsawon
Ga gwamnan gaske, gwamnan gobe, gwamnan shekara 9, tara mu zami, dan mu ba takwas zami ba.
lokacin mun yi ƙoƙari mu ga cewa Ba mu yadda ba ba da shi
Wallahi mu tara zami, ba takwas dora.
A wannan ne ita Ministry of Health ta gayyace mu, muka je muka zauna da ita, aka gyara komai cewar a zo a yi nutrition rehabilitation center. Muka ce mu ba mu yadda da wannan ba, mu mun san Hasiya ba ta dawo, domin muna ga cewa shi ne wanda talaka suka ba. To banda wannan, mun je lokacin mun yi ƙoƙari mun ce mun sai land wacce take opposite to Hasiya Bayero, cewar duk ma'aikatan da suke nan za mu bar da su, idan mun bar da su ga baki ɗaya za mu bai da wannan waje gado 300. Saboda haka muka tsaya, kuma a yanzu ina rubuta takarda saboda aika mai girma gwamna cewar ga proposal ɗinmu, domin har mun je KNUPDA, KNUPDA sun ba mu. Saboda haka yanzu a matsayin da muke ciki shine muna mai girma gwamna albishirin cewa za mu aiki da shi hannu da hannu, kuma muna gode masa, kuma ana saka masa da alheri dawo da wannan asibiti da aka yi. Domin kowa yana son wannan asibiti. Kuma abin da muke yau na fi shekara 27 kwabo ba a bani.
Idan kika ga architectural design ɗin da ni da kuɗi na ne, kuma zan aika
Duk tangal-tangal sai ka je gaba kwale-kwale.
Saboda haka na aika waje-waje inda ya kamata. Lokacin da aka yi wannan abu ma ta kwamishina na police da wannan lokaci ana sace-sace, da sai da ya zo, mai martaba sarki sai da ya zo, kowanne sai da na bi motoci domin kada wannan
Dan sarki jikan sarki.
Makomarsa
Ba irin wannan tashi ba, wannan sarki na gaske ne.
shi ne wanda ke taimakawa talakawa. Kuma yau muke nema ke.
Mun gode.
Wanda saka gwamna.
Sai ka bar gurin dole. Dole sai ka bar gurin.
Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani a halin yanzu, a jawabin da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi, ya bayyana cewa ya ƙwace wannan asibiti da aka siyar kan kuɗi kimanin naira miliyan 6, kamar yadda wasu daga cikin hukumomi a wannan asibiti suka bayyana. Kuma mun zagaya da ku lungu da sako, kun ga yadda wannan wato asibiti aka wofantar da shi, babu kayayyakin aiki a wannan asibiti.
Ba abin da na iya banda siyasa.
Wajen da za a kwantar da marasa lafiya ma babu, injin da za a amfani da shi ma duka babu a wannan asibiti. Wanda kuma mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ɗauki alwashin cewa zai yi amfani da wannan dama tasa domin dawo da martabar wannan asibiti, kuma yanzu haka ya ƙwace shi daga hannun wanda aka sayarwa kan kuɗi kimanin miliyan 6. Ku ci gaba da kasancewa da mu, za mu ci gaba da kawo muku yadda ke kasancewa a ko'ina. Suna na Jabir Ali Abba.